Ba ki bi ni ba. Wallahi ba za ki bi ni ba.
Haba Daddy, wai kai sai na yi magana sai ka ce wai ba zan bi ka ba akan me?
Yar baba. Kin ga idan mun je mitin zai ba a ofis ya kawai za mu zauna ba. Saboda haka ki kwantar da hankalinki ki zauna gida, magana ya ƙare.
Daddy, na ga da meeting ɗin tare muke tafiya da.
Ke dai shagwaba ki ba ta tashi sai ran da ke ga ya ɗau jaka zai fita aiki. Ki ce sai kin bi shi?
Gaskiya dai mu tafi tare.
Kina maganar da lokaci kina a haka. Amma baki manta ba, kullum yi kike yi.
To Daddy, tunda ni kaɗai ce ai yanzu ma 'yar haka ne.
Ka gani ko? Shi isa fatin tana yarinya nake cewa ka daina yawo da yarinyar nan, kar ta saba da yawo. Gashi ne yanzu ta manne ma. Sai ka san yadda za ka
Ƙyale ta. Ƙyale ta. Yar baba. Za ki ja nan nan nan. To zan zo miki da shi.
Ai, ai.
To zan tafi, ba zan tafi ba, zan dawo insha A ɗora abin nan.
To Allah ya tsare. To, insha Allah.
To madalla.
Daddy, kar ka manta fa.
A kash.
Daddy, zan je shopping fa.
Eh? Ba za ki ba. Kar ki ji. Ba za ki shopping din ba. Wannan magana ba na son jin wannan magana na shopping ɗin nan.
Ba wai Daddy, wai duk abin da na ce wai sai ka ce wai kar na ya fa.
Ba ki da hankali. Wanki haka nan ya kama hanya ji tun da ya fita ya je shopping ɗin nan har yanzu ba mu ƙara gani ya dawo ba. Ki daina tuna mana irin wannan. Ki bari inda dawo zan kai ki da kaina.
Allah ya kiyaye hanya.
Madalla.
Allah ya kiyaye. Zo mu je mu zauna.
To wai me yasa kullum kullum wai ke wai sai ya zama ba haka?
Sai shagwaba.
Wai ke wai daga na yi magana wai sai ki ce wai shagwaba.
To yanzu ke tambaye. Kina nufin nema daɗin naki ne? To ne karki je ki kararraya ni gaskiya. Yanzu ke in tambaye ki, idan mun mutu da ni da abban naki, ya zaki kenan?
Hajiya, ba za ma ku mutu ba.
Ai rai ba a hannunki yake ba, a hannun Allah, ko yau ko gobe.
Na tabbata kafin ku mutu sai na mutu.
Da ina to daga ni. Kin san me za a yi yanzu? Tunda dai kin ji yanzu ya ce a ɗora abin nan da wuri, da wuri zai dawo. Ki je ki fidda kai kan ragon nan a cikin firij. Ki je ki wanke min shi, na san ba yi zaki ba. Ni zan zo in ɗora abina.
Eh to, zan je sa Larai ta, amma ni zan yi chat.
Ai fa, oh, chatting. Yanzu wannan ta yi aure haka za ta rinka wannan taɓara? Allah ya shirya. Bari in je in ɗora dai da kaina, na san shiriri tatta.
Ni na ji kuna ta cewa yayana ya ɓata, yayana ya ɓata. Garin yaya ya ɓata?
Ai yayanki ya ɓata garin zuwa shopping, shi ma a nan ya ɓata.
To amma me yasa ni ban ɓata ba? Ko ba ma fita da yayana tare kenan?
Ta yaya za ki ɓata? Kina fa 'yar yarinya. Ko yaye ki fa ban ba a lokacin da ya ɓata. Ko da yake shi ma muna zargin akwai wanda ya sace shi. Amma dai dadinki ya hana, ya ce kan mu yi magana, shi yasa kawai muka yi shiru.
Mommy, ki gaya min ko su waye, ni zan iya ɗaukan mataki.
Ki bari zan gaya miki. To, shagwaba ta tashi. Shagwaba ya tashi. Ya aka yi?
Ki gaya min.
Zan gaya miki, ki yi haƙuri. Ba yanzu ba, lokaci zai zo. Kin ji ko? Yaya? Eh?
Tsoro nake.
Tsoro? Tsoro me kuma?
Ni ma kar in je in ɓata.
A'a, haba, ba za ki ɓata ba. Muna nan tare da ke har mu yi maki aure. Har mu ga 'ya'ya bai ta dole tsorata ba.
Kin ji tsoro ne? Na tsole ki?
Wancan ya ɓata, ke kin ɓata, ina na zan sa gaba. Shi ma dai Allah ya bayyana mana shi.
Wallahi tun ɗazu ne ta yi ban same ka ba. Eh, a kaga da Allah ina zuwa, ina zuwa. Duk abubuwan da muke cikin sauransu, wannan maganin wannan yaro da Allah da ya daga min zancen ma gaba ɗaya. Na haƙura. Eh, na ce da kai na haƙura wa ba ai, eh, na san Allah ne, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. To amma shi ai Allah ne ya ɗauki kayansa. Ai ina ce da nika ɗaga irin waɗannan abubuwan, harka ba zai yi mun gaba ɗaya. Na ji ba komai. Na gode, eh, na gode masa, na gode masa. Bayan wannan magana na so da ka sauko ka zo ƙasar nan kana da zan zauna ni da kai, akwai magana da ke so mu yi da kai. Eh, waya, eh, lalle na san waya lalle ita ma babban abu ce. To bari in faɗa maka, saboda rai na Allah ne, komai ya iya kasancewa. Maganar ita ce gaba ɗaya abubuwa na da shauransu daga yara na, duk wani abin da mallaka ba kai dai ba abin zan ɓoye maka. To zan sa shi a hannunka, ko wance na sa shi a hannunka daga yanzu, ka riƙe min amana saboda girman Allah. Ba wani ba komai, ba ciwon kai ba daga ba lafiya ta kada wallahi. A'a, ni haka dai daga dama dai. To amu amu, Allah ya sa, Allah ta mu na gode. Eh, duk gaba ɗaya na dinka maka kuka da nama. Eh, to na gode, ba komai, ba komai. Haka in Allah ya zaka zo ai, ka zo ka same ni. Allah ya da ku lafiya, ya wajajen naku? A lalle zafi kam ba sai an tambaye ku ba. To shikenan, sai ka zo. Na gode, na gode. Yawa.
Mommy. Haba, ni wallahi ba inda ban duba passport ɗina ba, na rasa shi. Gaba ɗaya na burkitar da kayan nan duka na rasa.
To ai passport ɗin dadinki ne ya ɗauka. Zai je yiwo muku biza, za ku yi tafiya ke da wanda za ki aura.
Safiya.
Ban gane ba. Aure?
Eh.
Da waye?
Shi ya zaɓo miki miji mana. Mijin da ya dace da ke, ai ya san halinki, shi yasa ya zaɓo wanda ya dace da ke.
To shi daɗin ya san ina son shi ko ba na son shi? Ni na zaɓe shi? Ni fa ba ni na zaɓe shi ba, na san shi. Kun san ina son shi a'a.
To ai shi daɗin naki ya fi kowa sanin halinki. Ya kuma san wanda zai dace da ke. Shi yasa ya zaɓo miki shi dan ya san za ki so shi, irin halinku ɗaya.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Ina yarinya da shiririta take wallahi. Kai. Wauta ne, wauta ne. Kai. Sai ka ce ‘yan fari.
Wala ban yi zaton zan ganka cikin gaggawa haka ba.
Wallahi tafiyar ce dai, ban yi tunanin zan zo yanzu ba dai, na ga ya kamata na zo yanzu tunda na riga na dawo.
Kuma ba waya. Ya wajen da ku lafiya?
Wallahi lafiya lau.
Ya harkoki?
A harka alhamdulillah. Dan gaskiya an samu riba sosai.
Ya!
Sosai ma kuwa. Dan aƙalla yanzu mun samu riba ta kai ta biliyan 25.
Biliyan 25.
Sosai.
Kace lalle wannan karan za a fafata.
Sosai ma kuwa.
Eh? To sai kuma ban san lokacin da aka samu, sai dai kuma na ga ban ga alert ba.
Eh. Dama akwai wata harkar da na hango kusan za ta fi wannan ɗin da muke so muka yi riba ma.
Ka kyan kai.
Na wannan kuɗin.
Ka kyan kai, balle tana na ce da kai ka jujjuya duk wani abu, dukiya na da wani abu duk yana na danka shi a hannunka ko?
Sosai ma kuwa.
Komai da shauran sun ce na baka a hannunka. To in ka yi haka ma ai ka kyauta kenan. Ka faɗaɗa harkata.
Daddy!
A ƴar baba, ƴar baba. Ƴar baba.
Daddy. To yanzu kawai ka bani ATM ɗin dai tunda na san pin code ɗinka ko Daddy?
Na san kin sani, ba kuma ɗaukan kuɗin ne yake damuna ba. Abin da ke damuna ki kama hanya ki fita ɗin da ba na so kina fita ki kai.
To Daddy, ba driver zai kai ni ba, ai ba ni kaɗai zan fita ba.
Ba wani direba, ni ne zan kai ki da kaina. In zauna mota ki je duk abin da ta kai ki je ki yi kawai ki zo mu tafi.
Really? Za ka kai ni?
Yes, really, I tell you that.
Okay.
Yes.
To.
Ba ni 2 minutes.
Tashi mu tafi.
Okay. Ga ba ko baki ki gaisa ba.
Hi. Daddy, let's go.
Okay.
Tafi mana.
2 minutes.
Just 2 minutes, Daddy.
Just 2 minutes.
Okay.
Eh? Ya baba. Eh. Okay. Ki tsaya gindin mota ga nan zuwa. Aiki ta magana nan ba zai iya ci gaba ba. Eh, saboda yar baba na can gindin mota. Eh, tana tsaya. 2 minutes, yar baba. 2 minutes.
Assalamu alaikum. Sannu.
Yau sannu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa Safiya.
Mommy.
Wannan shine mijin da ya ce dadinki ya zaɓa miki a matsayin mijin aurenki. Saboda haka ya zo ne ku zauna ku fahimci junanku. Kin ji ko? Yawwa. Sanda zuwa.
Yawwa sannu. Sannu ko?
Yau sannu.
Ni suna na Inuwa.
Inuwa? Nice name.
Ko?
Somehow.
To, ya sunan kike?
Ai ba sai na gaya maka sunana ba. Dan na san kafin ka zo nan an gaya maka sunana. To ba sai na yi maka explanation ɗin kaina ba, ko na maka introducing ɗin kaina. Ka gane?
Gaskiya ne. To duk ba wannan ba ma dai. Inda ake bani labarin ki, ce kina da girman kai, kina da ɗagawa, kina da jiji da kai, kina da waye waye kaza kaza. Ni da na zo na ganki gaba ɗaya sai na ga ba haka ba.
Ko? Yau fa ka fara gani na. To ka san ko zan iya canza hali?
Ki canja kuma? A ba ai baki kama da irin wayannan mutanen ba, kuma kice ki canja ai. Inda yake nan da ya gagare ki, ki haƙuri ki zauna a haka. Ko ba haka ba?
Malam Inuwa. Ok, bari ni zan shiga ciki ko?
Ai ba mu gama magana ba ai. Tun yanzu?
Eh, nake ga ai dama an turo ka ne saboda mu fahimci juna ko? To ai na gama da kai.
A to ai kuma ni ban gama da ke ba ai.
Ni kuma already na riga na gama da kai, saboda haka you can free to go. Kai da gida. Malam Inuwa.
Tun yanzu? A Allah ni kaɗai sai gama da ni, ni baki sake gama da ni ba. Akwai matsala.
Ka san me? Ni gaskiya na gaji da zaman gida yau. Ni kullum kullum gida kenan. Ni gaskiya ina so ka fita da ni yawo yau.
To, yau kuma? Yawo kike sha'awa kenan.
Saboda ka san daɗi na baya bari na na fita. Baya bari na na fita ko ina. Yanzu ma dai saboda kai ne shi yasa ya yarda da kai.
Tana yi wani abu matsala ba ne ba. Ina kike so mu je yanzu?
Ni dai kawai inda ban taɓa zuwa ba za ka kai ni saboda ka san
Inda baki taɓa zuwa ba? Akwai wurare da dama da dama da dama. Amma to kin bani zaɓi ne in zaɓin mana inda za mu je ko kuwa? Are you sure? To shikenan. Ni wallahi sha'awar selfie ma nake. Ni bari mu ɗan yi selfie.
Selfie kuma?
Ko ki so mi? Eh?
To kai ka bari mana abu na auren.
A'a, wannan dan riga ganin ki dai yana da kyau ai. Yawwa. Duba ki gani yayi kyau? Kunya yake ji?
Ha'a. Nice.
Ya ke gani?
Yayi kyau.
Ha'a, ya ai. Yanzu me yake buƙata, me kika fi so a cikin abubuwan sha?
Na fi son ice cream.
Ice cream kuma. Ku kuma ta mai sa kun fi son ice cream ne?
Wani irin kuma mu mata me yasa muka fi son ice cream?
Kiba fa yake sawa fa.
Kiba?
Eh.
To kun kaga ba na son irin haka. Kana ga kana tsokana na.
A'a. Ai ba wani abu ne ce ba. Kin ga ke yanzu kina da kiba amma kiba ki ai tayi daidai. Amma in kika sha shi ai zai ƙara miki kiba ne ai.
Kaga in zaka ci gaba da maganan nan, zan ce kawai ka sauke ni a nan.
Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki haƙuri. Ni din banza. Ni in kiki sauka? A'a. Ki sauka, in kika sauka kuma ni ya zan yi? Eh, ki daga min yellow card kuma ina zan je, ina zan sa kaina? A'a, ba da ni ba ne. Kin yafe?
Sai ka ce min I love you.
I love you so much.
Okay, to shikenan na yafe maka.
Yawwa, alhamdulillah, na ji daɗi. Kin ga ko mu tsaya mu sai rake na gangame rake.
To kaga irin tsokanan naka ko ɗaya.
Wala ba haka ba ne, kin san shi rake yana da amfani a jiki, yana gyara fata, sannan glucose ne. Wallahi.
Baka rabo da barkwanci.
Allah to na ji na daina, amma fa wannan ba shine zai sa in daina tsokanar ki ba, saboda ni gaskiya ina da barkwanci. Duk lokacin da na ga dama zan tsokane ki, ai ke matata ce ko?
Ka san me? Ba zan taɓa manta wannan ranan ba.
Allah.
Dan shine rana na farko a rayuwana da wani ya taɓa fitowa da ni.
Allah sarki. Gaskiya na yi babbar sa'a.
Da saboda kullum daɗi na ke fitowa da ni.
Ko? Ai in ina tare da ke ba ƙaramin shauƙi nake da musamman wannan hancin naki. Ni wannan hancin naki ma da zan ce Yabanki ne wannan, ai wannan ba tsokana ki ba.
To kaga ko? Ka fara.
Da zan a cire wannan hancin naki in ɗosa na shi gani.
Kaga yanzu kaga yi sauri mu je mu siya abin da za mu siya ka mai da ni gida tun kafin daɗi ya rankaɗo min kira.
Sauri.
Ka san me? Ina mamakin yadda na kamu da son ka lokaci ɗaya, kuma kaga gashi ba mu daɗe ba, kuma ban daɗe da sanin ka ba. Amma na yi mamaki lokaci ɗaya na kamu da son ka dumo-dumo. Kuma fa ka san me? Na yi ƙoƙarin kwabcewa soyayyanka, amma gashi yau ina cikinta. Ni ma ban san me dalili ba.
To da ban yi miki ba ne koko da yake faɗin irin wannan magana?
Mhm.
Safiya kenan. Ni ma a rayuwata ban taɓa haɗuwa da yarinyar da lokaci ɗaya na ji ta shiga raina ba kamar ki. Na kuma rasa dalilin hakan. Wai in tambaye ki. Amma Safiya, ina so in tambaye ki. Dan Allah dan Annabi, a duniyar nan wa kika fi so?
My daddy, ma'ana babana, mamana, second sai brother na. Amma fa ban ma san shi ba. Amma dai haka kawai ina ji ina son shi, duk da ban san shi ba. Sai kuma wani a can. Ma'ana kai.
Oh, ni kin kai ni can ƙarshe kenan.
Ah, na can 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 ma? Ƙarshe can can ma. To kai in banda abinka, ya za a yi ka haɗa kanka da ƴan uwana? Jini fa aka ci.
Gaskiya ne. To amma dai kina so na ko? Na shiga cikin zuciyarki. To, tunda kin ce sallah ta isa haka nan, ya kamata sai mu ci abinci mu kwanta ko? Bismillah. Bismillah. Ya kamata ki ci kazan nan.
Ka fara ci.
Ki nake so ki fara ci. Bismillah. Za ki ci ba? Kin san kowane mutum akwai rana guda uku da wadda baya mantawa da ita. Na farko, ranar da aka haife shi. Na biyu ita ce wannan ranar da wacce mu mun santa, wata ranar aurenmu. Wadda duk mun ga abubuwan da aka yi. Sannan sai ranar mutuwarsa, wanda wannan komai sai dai a masa, bai san abin da za a masa ba. To saboda albarkar wannan rana da muka yi wannan auren, ya kamata ki daure ki ci kazan nan. Bismillah.
Ina jin kunya.
Gaskiya kin iya abinci. Girkin nan yayi daɗi. Allah da na san haka kika iya girki. Da restaurant zan buɗe miki kawai mu rinƙa samun kuɗi.
Ka gani ni wallahi tallahi ba na son zolaya. Ka gani ni wallahi na ce maka ba na so.
Na ce ka daina zolaya. Idan har baka daina tsokana na ba ko? To wallahi na gaya maka ba na so. Kawai ka ce min ban iya girki ba, shikenan ka ce ban iya ba. Ba wani abu ba ne ba, sai ka je manta ta baya ba.
To shikenan, ni dai abin da na ji ai shi zan faɗa ko?
Na gaya maka wallahi ba na so. Idan ba haka ba zan daina girki a gidan nan.
Ki daina girki. To idan kika daina girkin, waye zai riƙa girka min abincin?
Ya ka ɗauko mai aiki da maka.
Allah ko? Ina da matar? To wallahi baki isa bai kin girka shi. Ehe, na gaya miki.
San ko waye. Hello?
Ban fiye son ba wannan bakin lambobin fa.
Eh?
Menene wai? Hello? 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 Waye kira ki ne su waye? Hello? Hello?